Marigayin angon Salisu Idris Ɗanlarai da aka fi sani da Malam ya gamu da ajalin nasa ne a daren Talatar nan bayan da ya baro tukubar mai nama ya dawo gida wajen amaryar tasa Saudar Jibril Adam da aka fi sani da Sayyada, inda aka yi zargin ta fara saukarsa ne da lemo wanda aka yi zargin ta sa guba a cikinsa. Bayan kuma ya sha ne ya fita hayyacinsa, aka yi zargin ta yanka wuyansa a falo, ita kuma ta shige uwar ɗaki ta kulle ƙofa. Maƙota kuma suka jiyo kakari da kururuwarsa, kuma ko da aka je don a kai masa ɗauki sai haura katangar gidan aka yi saboda an riga an rufe ƙofa. Haka ita ma ƙofar ɗakin a kulle, sai ta taga aka haura bayan da aka fashe gilashin tagar, kamar yanda ganau suka shaida, ciki har da wanda shi ne ma ya yi masa wankan gawa.
To mutane da dama ma ba su fuskanci cewar an yanka masa wuyan ba, sai da aka je asibiti aka ga ai wuyan ma wato wukar ta shiga sosai da sosai.
Tsakiyar wuya ne daga gefen makogaro, wannan jijiyoyin guda biyu da suka sa makogaro a tsakiya. Eh to gaskiya abin da dama ya faɗa shine da ya fito yake cewa matar ce ta yanka shi, domin lokacin da ta yi masa abin suna cikin gida su su kaɗai, sai mahaifiyarsa ta jiyo ihunsa yana kiranta yana "Umma, umma, umma." Suka zagayo suka tarar da gidan a rufe, ana haura sai a ga ƙofar falon ma an rufe ta. To sai ta window ne aka fasa.
To bayan faro al'amarin dai, tarin fusatattun matasan yankin sun yi fushi tare da gangamin yunƙurin ɗaukar doka a hannu akan waccan amarya, kafin daga bisani jami'an tsaro suka zo.
Eh, gaskiya matasa sun fusata, dan da kyar ma aka fitar da yarinyar da an san tana ciki ma, to gaskiya da abin da zai faru yayi muni. Yan sanda suka zo a gaggauce suka fitar da ita. To ba a bari ma mu dai yanzu ba a bayyana mana cewar ga station ɗin da suke ba. Auren zumunci suke gaskiya, dan jiya baban yarinyar ma yana gurin yana ta tsine mata albarka, yana a kashe ta ita ma dan Allah.
To an dai yi zargin dama can auren na haɗi ne bayan da ya nemi auren wata 'yar dangi ta ce ba ta son sa, don haka aka sake buƙatarsa da ya nemi wata a dangin, hakan kuwa aka yi.
Ni ne Idris Ɗanlare Mariri. Saboda haka wannan yaro ne dai ban taɓa samunsa da matsala ba, kuma yana taimaka mana sosai yadda ya kamata. Tunda Allah ya sa ya sami natsuwa, hankali ya zo masa jikinsa, to muna morarsa da ni da mahaifiyarsa. To katsan mu dai ba mu zata ba, kawai jiyan dan da daddare ƙarfe 10 sai muka ji ina "Wayyo Allah, ummata, ummata." Muna zuwa wannan gida muka leƙa ta windo muka tarar da shi jina-jina a cikin jini. Saboda haka muka rasa me abin da ya faru. Shi dai ya ce yanka shi ta yi kafin ya mutu. Ya ce ita matarsa ta ce yanka, ya ce mana yanka shi ta yi da wuƙa. To shine, amma abin da ya haɗa su wannan hatsaniya har abin ya kai da yanka shine wannan kuma ba mu sani ba. Wannan mun bar wa Allah zaɓi, Allah kuma yi sakayyar abin da ta aiwata. Ita kuma in na ga ta kashe shi don tana so ta samu duniya ne, to ga ta ga Allah nan kuma ga duniyar.
Amma tana ina ita yanzu?
Eh, tana gurin hukuma.
Ina batun ƙoƙari ko in ce wani yunƙuri da aka zargin wasu sun yi na su ɗauki doka a hannu?
A'a, shi yunƙuri da doka a hannu, ka san duk inda aka tara ɗan adam ya kai 500 ko 1000 a guri, to ka san da wuya a yi a wanye lafiya gurin nan. Dan jiya kaga tun daga wancan langon har zuwa nan, tun daga can har zuwa can, saurayi ne ya fi guda 1000 a nan wajejen. Wanda kuma kowa akwai abin da yake faɗa. Kaga baka da yadda za ka kwantaron. Allah ya sa wannan maƙoci namu ma shi ne ɗan gargajiya wanda duk sun san shi. Allah ne ma iya yafa abin nan ruwa ta sanadinsa. Shi ne dalili.
Yanzu ina addu'a da kuma irin kyawawan halayensa?
Addu'a, muna masa addu'a, Allah ya saka masa da alheri abin da ya mana. Kuma Ubangiji Allah ya sa ina aljanna. Allah ya sa ina aljanna. Allah ya sa ina aljanna. Kuma halayen da imana na kirki mun yafe masa, Allah ya masa albarka. Allah albarkace shi kuma Allah ya ji kansa da gafara. Kuma kowa mai rai dole shi ma sai ya mutu. Saboda haka ita kuma idan ta yi masa wannan abu tana ganin dan wata biyan buƙata ta ta ne, to ga ta ga duniyar nan ga Allah nan kuma.
To akwai batu na cewa ɗalibin ilimi ne.
Da sosai kuwa. Dan ɗalibansa, malamansa da abokan karatunsa, yanzu idan an ce a cikin wannan gari na Fara an ce za a kawo kamar mutum 500 ko 700, kar ka masa. Tunda ina kankane dai shi ba shi da wani abu banda wannan karatu.
Kuma rahotanni sun nuna cewa duk abin da kuka ce masa ma baya tsallakewa.
Kwarai kuwa, sosai baya tsallakewa, dukkan abin da muka gaya masa baya musa mana. Kuma ko me ya samu, ko naira 500 ya samo, da wuya ka ga ya ɓadda ita bai baiwa uwarsa 500 a ciki ba.
Ban sani ba ko ya za mu kalli ko in ce ɓangaren su ita wannan amarya da take hannun jami'an tsaro sun samu halartar wannan guri?
A'a, su ba su samu halarta ba. Tun da dai jiyan mana suka tafi da ita da daddare, mu yanzu ma ba mu san ina suka kai ta ba.
Su jami'an tsaro kenan?
Eh, su 'yan sanda ba mu san ina suka kai ta ba.
Su ɓangaren ita amaryar kamar iyayenta sun halarci wannan guri?
Eh, ga mahaifinta nan. Duk ɗaya ne. Shi ne mahaifinta kuma shi ne ni kuma ni ne babanta, ni ma ni ne baban yaron.
To idan na fahimta abin akwai zumunci ma.
Eh, zumunci dama haɗin zumunta ne aka.
Gaskiya Salisu alhamdulillah ala kulli halin. Salisu ba da matsala da kowa a rayuwa. Ɗa ne mai biyayya. Tsakanin mu hiri mu ci Allah ya sa a yi da alheri. Allah Ubangiji ya ji kansa. Allah ya gafarta masa. Allah ya sa aljanna firdaus ce makoma. Allah ya ji kansa.
Kamar menene sunanki da kuma alaƙarki da wanda ya rasu?
Ni sunana Binta Abdullahi. Shi kuma Salisu Idris Ɗanlarai.
Mahaifiyarsa ce?
Eh, ni mahaifiyarsa ce.
Auren na zumunci.
Auren zumunci ne tabbas, da ni da yatumar yaron da uwar yar da ni ubanmu ɗaya. Babanmu can idan aka abin nan da babanmu da babanta ubansu ɗaya. Amma uba muka haɗu da ita.
Da kike so zumunci ya ɗore kenan.
Eh, sai aka haɗa ba.
Ba dama ba ta so ne?
Wallahi ba mu da masaniya akai gaskiya. Kawai dai mu dai mun ga wannan abu ya faru. Wallahi.
Ko kuka haɗa su ko dama su suka haɗu?
Allah suka haɗu, ba hadda ya haɗa su. Zuwa ai gidan ya yake tambaya yake cewa wance ta yi aure, aka ce ta yi aure. Wace aure ba kai an fasa da wancan, sai ki cewa ka kira ta hajiya an tana suna ni ina son ta. Kawai mu abin da muka ji kenan shine kawai haɗuwar su, ba adda ya haɗa su.
Amma shi an nuna cewa biyayya ce ta sa ya amince cewar zai aure ta saboda ya girmama manya, kuma dama haɗin zumunci ne.
Tabbas haka ne wannan kan ƙwarai haka ne.
Biyayya ce ta saka ya amince?
To tun da yana ganin hakan ne mu dai tun da dai wacce aka haɗa sun ba a ta yi aura ba ai. Ita wacce da ta ce ba ta son sa sai muka haƙura. Ita kuma ɗin kawai je ganta daga baya sai ya ce zai aura. Sai muka ce to baban sai farin ciki da haka, ya ce daman tun da wancan haɗin da aka yi bai haɗu ba, ya ce to yanzu sai a haɗa wannan ɗin tun da Allah ya nufa. Sai ya ce umma za a kai kuɗi, na ce to malam a kai maka kuɗi Allah ya sanya alheri. Na ce ka gani dai maka, na ce ba ni ne ya zaɓa ba, ya ce ya zaɓa. Na ce to Ubangiji Allah ya sanyar da alkhairi, Allah Ubangiji ya sa yin na Allah ne. Kawai tsakaninmu da shi kenan malam.
Amma hajiya, abin da za yi ba mutane mamaki shine kwana 8 da yin aure, a na tara aka sa waye gari da wannan labari. Mutane suna ta yaɗa cece jita-jita cewa ai dama ba ta son sa ne, shi ma baya son ta yi danne, kuma aka yi auren. Kamar lokacin da aka yi auren daga baya an riƙa jin wasu 'yan abubuwa haka marasa daɗi suna tashi ko iyaye ne suke danne. Me gaskiyar wannan zargi?
Gaskiya mu dai ba mu san komai a kai ba wallahi wannan gaskiya. Mu dai kawai abin dai da muka sani dai ɓangaren abinci ne aka ce za a bata, sai ta take cewa ta je ta yi da kanta. Sai na shiga ranar nake ce mata to ki karɓi girkin ki, sai da nace kafin a haɗa gas nake cewa to ki karɓi abin nan, nace in ba a baki gawayi, ta ce a bata. Na fita da almajina na siyo mata gawayi, na siyo mata kayan miya, na aika mata ci gaba da girki. Ta yi girkin ta biyu ta aiko mana da shi, na uku ne zai bata aiko da shi ba.
Fuskar ta ba a ga wani canji tsakaninta da shi.
Nan da ya zo ya ce min dai ta rufe ƙofa. Sai na ce to ya aka yi ta rufe ƙofa? Sai na ce to ka rabu da ita. Na ce tunda ɗakin guda biyu, na ce ka je kai kwance ka haɗin, ya ce min to shi kenan.
Saurayinta na baya ita ce ta ce ba ta son sa ko shi ne wancan saurayin?
Ya ce baya son ta gaskiya, saurayinta na baya.
An san me dalili?
Eh.
An san me dalili?
Wallahi ban san me ba, mu kawai dai haka muka ji.
Da ta rufe ƙofar ta hana shi shiga, me kuka fahimta?
Ni ban fahimci komai ba wallahi, ni sai na tunanin ko akan girkin ne da ba ta yi, na je na ce to ga girkin ta. Ni
Kafin a yi abin ne hakan ta faru ta rufe ƙofa?
Eh, kafin a yi ne, saura kwana 3 ne.
Me addu'ar ki da kuma fata na alkhairi ga shi wannan da fatan Allah ya sa
Allah ya sa aljanna firdaus ce makoma tsakanin ni da shi. Ni tsakanina da malam ba ta muskila tsakaninsa na mahaifinsa ma ba muskila. Dan yanzu malam ko wata kace ka higa zai shiga.
Da yake an ce matasa a unguwa sun so su ɗauki doka a hannu, al'umma suka hana. Me kiran ki ga mahukunta musamman da aka ce yarinyar amarya tana hannunsu?
Ni yanzu kiran abin da zan dukkanin abin da Allah ya nufi su da mata, ni ba kaga ani ba ni zan hukunta ta ba ko. In sun hukunta ta, in kuma ba su hukunta ta ba, sun bata dai abin da Allah ya nufa dai kawai shikenan. Dama shi ka san mutum ba tsallake kaddararsa.